Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. Kamar yadda muka yi muku alƙawarin kawo muku sabon labari bayan wanda muke karanta, ga mu ɗauke da shi. Sunan littafin ‘'Ya'yan Safara. Littafin ‘'Ya'yan Safara Asma'u Lamiɗo ce ta rubuta shi, wanda ni SA Abubakar Ɗandala zan karanto muku shi. Kafin nan, ga saƙo zuwa ga marubuciyar don tunatar da ku. Labarin cikin littafin nan labari ne mai matuƙar muhimmanci ga kowace al'umma, don haka ne ma muke ƙoƙarin fassara muku shi da harshe daban-daban. Abu na gaba shine mun yi rubutun nan ne don faɗakarwa da nishaɗantarwa ga makaranta, don haka kada ka zargi ko zato ya shigo ciki. Saƙo daga marubuciyar. Marubuciyar ta fara rubuta littafin ‘Ya'yan Safara kamar haka. Bismillahirrahmanirrahim. 1 ga watan Janairu 2009, misalin ƙarfe 12 na rana a ƙasar Jamus. Ranar wata Lahadi, a shiryayyen falo wanda ya ƙunshi kayan alatu na kowane fannin jin daɗin rayuwa. Ba ka jin motsin komai illa ƙarar AC, sai kuma shishsheƙan kukan Kausar wanda ya karaɗe falon. A yayin da gaba ɗaya gidan sun tafi coci, tana kwance tun bayan fitar har a wannan lokacin kuka take yi. A daidai lokacin ne kuma agogon bangon da ke falon ya buga ƙarfe 12 na rana. Ta ɗaga kai sama, idanuwanta sun rine sun yi ja. Kana kallon ta kasan ta ci kuka har ta ƙoshi. Tabbas lokacin dawowar Mr. Pelvis da iyalansa ya yi. A nan ta zabure ta shiga dirza idanuwanta da hannayenta, don kuwa ba ta ƙaunar su same ta a wannan hali. A tsawon rayuwarta ba za ta taɓa manta da karamcin Pelvis da iyalansa ba. Sun taimaki rayuwarta taimako nagartacce ingantacce wanda 'yan uwanta da 'yan ƙasarta ba su yi mata ba. A nan ta ƙara lamshe idanuwanta, wasu sabbin ƙwalla suka ƙara kwaranyo mata. A daidai lokacin da Dr. Florence ta tsaya a tsakiyar falonta tana cewa, "Yarinya ta, mai haddasa miki ɓacin rai?" Ta yi shiru, hawaye na ci gaba da sirarowa daga idanuwanta. Dr. Florence ta girgiza kafaɗar Kausar karo na biyu. Ta ce, "Na tambaye ki, yarinya ta, mai haddasa miki ɓacin rai har kika yi kukan da idanuwanki suka kumbura?" Kausar ta ja numfashi gaba ɗaya. Ta rintsa idanuwanta da ke mata zugi, haɗi da jan hanci alamar ta daɗe tana kuka. Dr. Florence ta ƙara tambayar ta, har a wannan lokaci ta kasa magana. Sai da Dr. Florence ta jawo Kausar ta rungume ta, ta ci gaba da cewa, "Kin sha maganin ki kuwa?" Ta girgiza kai. Dr. Florence ta ce, "Wa ya faɗa miki ciwo ne mutuwa?" Kausar ta kankame Dr. Florence ta ce, "Mommy, ni kaina na san lokaci na yayi." Da sauri ta toshe mata baki cikin ɓacin rai ta ce, "Me yasa haka? Shi yasa kike ƙin shan magani ko? Kina son ki dinga wasa da rayuwarki ko? Kausar, me yasa haka? Me ya dalilin da kullum sai kin tayar mana da hankali? Ba na son abin da kike yi, Kausar, ba fa na so." Ta faɗi cikin ɓacin rai. "Kina ɓata min rai akan rashin shan magani a rayuwarki." A nan ta shiga lallashin Kausar ta ce, "Haba Kausar, duk abin da ya gagare ki bai gagari Ubangiji ba." A nan ta ci gaba da lallashinta tamkar yarinyar 'yar shekara 5. Ana cikin haka sai ga Daniel nan ya taho a guje faɗa jikin Kausar yana mata magana a kunne. Mamansa ta kawo masa duka amma bata same shi ba. A nan ne ya lura da kukan da Kausar ke yi. Ya yi mata magana da ƙarfi ya ce, "Har yanzu baki yadda da mu ba ne, Kausar?" A nan ya ci gaba da girgiza ta a haka har Mr. Pelvis ya dawo. Hannunsa riƙe da ɗan auta Lucas. A haka iske wannan rikicin. Ya dubi matarsa, kallo ɗaya ya yi mata. Ya sauran ta ɓace ki, ya ce, "Madam, dole ne mu mai da Kausar ƙasarta, kada wani mummunan ciwo ya shige ta. Ke likita ce, kin fi mu sanin illar damuwa a zukatan 'yan adam." Dr. Florence ta tsugunar da kai ƙasa a yayin da zuciyarta ta ci gaba da ƙuna. Ita dai har ga Allah tana son Kausar daga bakinta har zuciyarta, tana jin daɗin zama da ita, don haka ba ta ƙaunar da yadda da rana ɗaya ta rabu da ita. Kamar mai gidanta ya karanci abin da ke zuciyarta ya ce, "Madam, duk son mu da yarinyar nan ya zama dole mu maida ta ƙasarta. Don haka a cikin satin nan zan mata biza, in ya so mu maida, in ya so sai mu tafi da yara gaba ɗaya tunda za mu halarci taron wannan shekara. Kuma gashi sun yi hutun makaranta. Ni na yi alƙawarin nema a Kausar makaranta mai kyau wanda za ta kammala karatunta in Allah ya yarda. Sai mun inganta rayuwarta." Hankalin Dr. Florence ya ƙara tashi. Tabbas ta san lokacin rabuwarta da Kausar ya yi. Tana son Kausar tamkar yadda take son ɗiyar cikinta. Haka ko a cikin mutanenta tana jin daɗin yadda kowa yake yaban halayyar Kausar a gabanta kan kyawawan ɗabi'unta da tarbiyya, ga ilimi, kuma ta riƙe addininta. Sai kuma wani abu guda.
Wanda ya ɗaure wa Dr. Florence kai da sauran jama'a shine Turanci a bakin Kausar tamkar ɗiyar da ta tashi a fadar sarkin Ingila. Ga kwakwalwar karatu gaba ɗaya. Kai, abin ba a cewa komai sai godiya ga Allah. Irin su Kausar ne ake yi ma laƙani da gifted. A fannin halitta kuwa, ko makaho ne ya shafa jikin Kausar ya san mai kyau ce. Don haka ko a cikin Turawa ba ƙaramin bincike za a yi a gano mutane 10 cikin 1000 masu cikakkiyar halitta tamkar Kausar ba. Kausar na da kyan fuska da diri, tana da fata mai santsi, kai ana cewa mutum tara yake bai cika 10 ba. Ni kam akan Kausar ban yadda ba, don kuwa Kausar ta wuce 999. Kai, Allah ya yi halitta babba a duniya. Wato Kausar maza masu ji da kan samu shaɓan masu kuɗi waɗanda ƙasar Jamus ke ji da su, kuma sun amsa sunansu na maza. Sun sha zuwa neman auren Kausar, amma ina, ita kanta ta ƙi amincewa balle Dr. Florence, wadda ta ɗaukar mata kanta alƙawarin riƙon Kausar har sai ta zama mace mai dogaro da kanta. Sai dai kuma ba dalilin kaɗai kenan ba da yasa ta ƙi amincewa da masu zuwa gurin Kausar. Akwai wani abu a duƙunƙune wanda ya zama sirrinsu ne na mutane uku: Mr. Felbis, Dr. Florence da ita kuma Kausar ɗin. Don haka masu saurare, ku biyo ni a hankali, inda hali za mu warware muku sirrin da Kausar da iyayen gidanta ke ɓoyewa. Cikin ƙarfin hali Dr. Florence ta ce, "Ki yi haƙuri Kausar, ki daina kuka, kina tayar da hankalinki. Kada wata cuta ta sarƙafe ki." Nan da nan tausayin Dr. Florence ya tsirga ma Kausar. Ganin da ta yi gefen idanuwan Dr. hawaye sun cika, kaɗan ya rage su zubo. Nan da nan jikinta ya yi sanyi, ta rungume Dr. Florence tana kuka. Da kyar maganar da take yi yake fitowa ta ce, "Kar ki min haka mama, ba ni da kowa a duniya bayan ku, ki taimake ni, ki taimaki rayuwata, kar ki mai da ni ga azzalumai macuta." A nan Dr. Florence ta shiga zubar da ƙwalla saboda tsabar tausayin Kausar da kalaman da take fita daga bakinta. Da ƙyar ta lallashe ta, ta ɗaga kanta sama tana kallon agogo. Lokacin ƙarfe 1:15 ta ce, "Lokacin ibadar ku yayi, je ki ki zo ki ci abinci, ki sha maganinki." Kusan minti 5 da wucewar Kausar ɗakin ya shiru, kan Dr. Florence a duƙe, ga dukkan alamu hankalinta a tashe yake. Mr. Falvis ya tattaki a hankali har inda Dr. Florence take, ya dafa kafaɗarta ya ce, "Ki yi haƙuri, na ɗauki alƙawarin tsaya da gwiwoyina a ƙasar su Kausar har sai ta sami ingantaccen gurin zama da kuma makaranta mai kyau wanda za ta kammala karatunta, shi ne kaɗai zai zama mata madogara. Sannan fannin lafiyar ta zan sami asibitin da suke ji da shi a ƙasar ta ci gaba da amsan magani. Idan har ba mu mai da Kausar ƙasar ta ba, wani ciwo zai iya kama ta. Kin sani sarai tana faɗa a baki ba ta son koma, amma zuciyarta na so. Don haka ki yi haƙuri. Wannan ba yana nufin mun rabu da ita kwata-kwata ba. Wallahi mutuwa kaɗai ke raba mu." A hankali hawaye suka fara gangarowa da kumatun Dr. Florence. Ita dai Dr. Florence ba ta ƙaunar tafiyar Kausar, amma ina, babu yadda za ta yi. Duk abubuwan da suke yi Daniel na jin su, shi ma ko kaɗan bai son rabuwa da Kausar, saboda suna jin daɗin zama da ita. Ko abokansa bai taɓa faɗa musu cewa Kausar ba 'yar uwarsa ba ce. 19 ga Janairu, misalin ƙarfe 4 na yamma a Najeriya. Manya-manyan motoci sun riga jiragen sama isa filin jirgin sama don kwaso mutanen da suka yi tattaki daga ƙasashen duniya don yaƙi da wani abu da ya addabi al'ummar duniya gaba ɗaya. A ciki kuwa har da Kausar da iyayen gidanta. Sun sauka ne a babban otal ɗin nan na Abuja, wato Nikan Noga. Ƙarfe 10 na washe gari kowa ya hallara a bakin hall ɗin da za a yi taron. Ƙofar hall ɗin ya cika maƙil da manya-manyan mutane. Sannan a haraba akwai danƙara danƙaran motoci don zirga-zirga da al'ummar da suka yi tattaki daga ƙasashensu zuwa ƙasar nan mai ɗimbin albarka, wato Najeriya. Hall ɗin cike yake maƙil da manyan mutane daga ƙasashe daban-daban, shugabannin ƙasashe kimanin 200, akwai sarakuna da lauyoyin gwamnati da kuma lauyoyi masu zaman kansu, akwai lauyoyin ƙasashen duniya da na gida Najeriya, daraktocin makarantun gwamnati da masu zaman kansu, hukumomin 'yan sanda, hukumar shige da fice ta ƙasa, hukumar kwastam, hukumar gidan yari, jami'an kula da jin daɗin al'umma, da ma dukkan wanda ke alhakin zartar da dokokin hana laifukan da ke wanzuwa a doron ƙasa. Babban abin sha'awa shine kowace ƙungiya ta nemi takwararta ta ƙasashen duniya don su haɗa kai su tattauna akan ci gaban da aka samu a tarukan baya da suka wuce da kuma irin rawar da za su taka a wannan karan. Misali, shugabannin ƙasashen duniya waɗanda suka fito daga nahiyar Turai kamar Ingila, Jamus, Holland, Australia, France, Italiya da sauransu. Sai yankin Asiya, ƙasashe irin su China, Malaysia, India, Pakistan, Afghanistan, da kuma nahiyar Afirka da ya haɗa da ƙasashe irin su Chadi, Nijar, Kamaru, Mali, Guinea, Liberia, Saliyo, Ghana da sauransu. Sannan kowace ƙungiya akwai wakilanta da ta naɗa, musamman waɗanda za su yi magana akan abin da ya damu ɓangarorinsu ko kuma akan ci gaban da suka samu. Saman ƙaton wall ɗin an yi rubutu kamar haka: manufar MDG da kafuwarta. Bayan an yi national anthem, wato taken ƙasa, sannan aka zauna. Mai masaukin baki gaba ɗaya, wato shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Umaru Musa Yar'adua, shi ya fara miƙewa ya yi jawabi kamar haka: Barkanku da sauka cikin wannan ƙasa mai ɗimbin albarka, shugabannin ƙasashen duniya tare da sarakuna, iyayen al'umma, ministocinmu da kwamishinoninmu, daraktoci da dukkan waɗanda suka samu damar halartar wannan taron na haɗaka mai matuƙar muhimmanci a rayuwarmu ta yau da kullum. Kasancewar wannan taro shine na tara, mun samu ci gaba sosai a tarukan baya da suka gabata, kuma har ila yau ba mu fasa roƙon mai kowa mai komai da ya ci gaba da ba mu haske a dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Sanin kowa ne mun taru a wannan ƙasar ne ba don komai ba sai don mu ci gaba da tattauna akan matsalolin da ke addabar al'ummarmu, haɗi da yadda tattalin arzikin ƙasashenmu ke rugujewa. To ta yaya za mu yi wa tufkar hanci, kuma ta yaya za mu nemo mafita akan wannan matsala? Dole ne mu zauna mu tattauna, mu fito da hanyoyi waɗanda za su tabbatar da tsayayyen tattalin arziki mai ɗorewa. Shi wannan tattalin arziki ba zai taɓa ɗorewa ba sai an tabbatar da an kawar da abubuwa guda biyu waɗanda suka yi ma duniya karan tsaye kuma suke ci gaba da ba da ƙwarin gwiwa kan dagargajewar tattalin arziki gaba ɗaya. Dole ne mu tsaya tsayin daka na ganin an hana abubuwan nan guda biyu: gudanar da zartar da dokokin hana fasaƙaurin mutane a duniya, yaƙar cutar kanjamau. A cikin waɗannan abubuwa za mu ɗauki kowanne ɗaya daga ciki mu yi bayani dalla-dalla ta yadda mutane za su farga su gane abubuwan da ke sa ci gaba da kuma waɗanda ke ƙara dankwafar da tattalin arziki. Shugaban mata masu yaƙi da safarar 'ya'ya mata ta ƙasar Najeriya, Hajiya Tita Abubakar, mace ce mai ƙwazo da hazaƙa. Hajiya Tita Abubakar ta sadaukar da kanta da rayuwarta gaba ɗaya akan ci gaban al'ummar Najeriya. Cikin ikon Allah kuwa duk abin da ta sa a gaba, Allah na taimakonta. Wannan ya samo asali daga tsarkakewar zuciyarta da ta yi. Ba ta ganin ƙyashi balle baƙin ciki. Ta yi maganganu kamar haka: Sanin kowa ne kuma a kowane taro lokaci irin wannan mukan yi taro na ƙasashen duniya. Kuma a ƙiyasin da aka yi, mun gano cewa abubuwa suna ƙara gaba tare da ci gaba da lalacewa akan harkar safarar 'ya'ya mata. Saboda haka dole ne mu kawar da wannan mummunan ɗabi'a wacce ta ɓullo rana tsaka tana ɗiban 'ya'ya daga ainihin mahaifarsu zuwa birane don sana'ar wanke-wanke, su zama bayi marasa 'yancin kansu, sai abin da aka ga damar yi da rayuwarsu. Sannan akwai ƙarin zaluncin da ake ma waɗannan bayin Allah. Bayan sun gama bauta, sun fara girma, sai a zuba su ƙungiya-ƙungiya tamkar awakai, a wuce da su ƙasashen duniya saboda su yi sana'ar karuwanci. A inda za ka iske ana haɗa su da tsofaffin mutane suna wulaƙanta musu rayuwa. To fa abu ya fa ƙazanta. Su waɗannan yara gaba ɗaya rayuwarsu ba ta da amfani, babu wata daraja da suke da shi. Ta yaya kuɗi za su fi rayuwar ɗiyarmu daraja? Don me za a dinga nakasa ma ƙananan yara rayuwa saboda son abin duniya? Don haka dole ne gwamnatocin ƙasashe su shigo ciki don su ƙarfafa mana gwiwa akan yaƙi da wannan mummunan ɗabi'a. Kuma a yi yarjejeniya akan hukunci mai tsanani ga duk wanda aka samu da laifin fasa ƙwaurin mutane a duniya. Akwai matsalolin da muka fuskanta, to muke kan fuskanta akan fasa ƙwaurin mutane a duniya. Kafin in ce komai, ga abokiyar aiki na ta ƙasar Jamus, Dr. Florence. Dr. Florence ta ce, bincike ya nuna mana a dalilin ƙididdigan da muka yi, mun gane cewa tun shekara ta 2001 wannan matsalar ta safarar 'ya'ya mata ta zama ruwan dare gama duniya. Duk kuwa da ƙoƙarin da muke yi na ganin mun kawar da wannan mummunan musiba wadda ta fito mana rana tsaka, amma abin mamaki ƙara yaɗuwa take yi kamar wutar daji. Mafiya yawan yaran da ake safararsu sun haɗa da ƙananan yara, 'yan mata da yara maza, da waɗanda shekarunsu ba su wuce tsakanin 9 zuwa 22 ba. Ba komai ke kawo hakan ba illa mugunta, ci da zuci, baƙin talauci da rashin sanin zafin 'ya'ya. Akwai matsalolin da ake fuskanta, ko in ce ake kan fuskanta a duniya, duk a dalilin safarar 'ya'ya. A cikin watan 6 ta shekarar 2008, gidan talabijin a cikin watan 6 ta shekarar 2008, gidan talabijin a nan Najeriya ya nuna wani gida a Legas inda wani baƙin azzalumi ya tsare wasu 'yan mata a wani ƙaton gida don kawai su rinka haifar musu 'ya'ya yana biyan su kuɗi, shi kuma ya rinka siyar da 'ya'yan ga ƙungiyar asirai. Haka wani gidan rediyo a Turai a labarinsu na ranar 20 ga watan 6, 2008 sun yi magana akan yadda safarar 'ya'yan ƙasashen Afirka Ta Arewa ke ƙaruwa. Haka kuma sashen labaru na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da wani labari na taimakon dalar Amurka miliyan 1.200 don taimakon yaran da aka yi safararsu 'yan kimanin shekara 14 su kimanin 150,000. Allah ya kiyaye. Sannan ana ci gaba da samun ƙaruwar yara ƙanana da suke ba da haɗin kai don yin zanga-zangar nuna adawa kan irin wannan mummunar ɗabi'a ta safarar 'ya'ya a wannan yankin, inda yaran ake amfani da su gun tada hankulan jama'a ko aikace-aikace ko karuwanci. Wannan kaɗan ne daga cikin manyan abubuwan da ke faruwa a wurare daban-daban. Shi yasa ma ake ƙara samun wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma masu kare haƙƙin bil'adama suna ƙara zage damtse don ƙalubalantar irin wannan mummunar ɗabi'a ta safarar 'ya'ya. Ke har marubuta, mawaƙa da masu shirin fina-finai su ma ba a bar su a baya ba gurin faɗa da irin wannan aikin na masha'a ba. Sai dai abin mamaki, har yanzu hakan mu bata cimma ruwa ba. A wasu ƙasashen yammacin duniya har yaƙi suka yi da wannan aika-aika. A wasu rahotanni na nan Najeriya sun nuna cewa akwai yankin nan da yara ƙanana aƙalla shekara 15 za ka gansu da bindigogi, su ma an mai da su rundunonin yaƙi. Duk da cewa a wasu yankunan kuma safarar 'ya'yan ta bambanta, tunda kawai ake zuwa ana kwaso yara waɗanda ba su wuce shekara 12 zuwa 13 ba da sunan tura su makaranta ta birni. Amma babu abin da ake sa su yi sai aikace-aikace a gurin sai da abinci ko da ko a kasuwanni da makamancinsu. Haka za ka ga ana biyan waɗanda suka kawo su kuɗi suna hidimar kansu. Sannan kuma babu ƙasar da ta tsira da wannan nau'i daban-daban na fasa ƙaurin mutane. Auren na jami'in ofishin ƙungiyar nan mai faɗa a ji ta fasa ƙaurin mutane, wato NAPTIP, ya ce harkar samo yara da 'yan mata masu ƙasa da shekara 15 don su zama karuwai ko ma'aikatan gidajen masu kuɗi da irin waɗannan mugayen ɗabi'u, dole ne a yi fito na fito da su don kawo su ainihin masu, don kuwa su ainihin masu safarar 'ya'yan suke karuwanci, su ake biya kuɗaɗen aikinsu. Yara maza 'yan ƙasa da shekara 8 mafi yawancinsu na amfani da su ne wurin yin aikin gida, inda za ka iske babu wata daraja tattare da su. A taƙaice dai, duk ƙarshen mako ko bayan wata wanda suka kawo su ke amsa albashi, a inda gurin kwana ke gagararsu, ko kaga sai an fita neman abinci gida-gida, duk sanyi ko zafi ko ruwa ko iska suna cikin wahala. Kafin mu shiga ainihin dalilin da ke kawo rikice-rikicen nan, bari in yi amfani da wannan dama a matsayina na shugaban mata masu yaƙi da safarar 'ya'ya ta ƙasar Jamus don ba da ɗiyata ɗan takaitaccen lokaci. Kausar na jin haka gaban ta yi masifar faɗuwa. Sanin tun kafin su baro hotel ɗin da suka yi masauki, Dr. Florence ke cewa idan har dama ta samu, dole ne ta fito ta baiwa al'ummar duniya tarihin rayuwarta. Saboda duk wanda ya ji gwagwarmayar da ta sha, idan ya ɗauki abin wasa to zai gasgata, kuma zai zamanto darasi ne gare shi. Kausar bata ƙarasa tunanin da take yi ba, sai ji ta yi muryar Dr. Florence na ratsa kunnuwanta tana cewa, "Zan yi amfani da lokacina in ba ɗiyata Kausar." Nan da nan Kausar ta sadda kanta ƙasa tana hawaye. Tabbas yau ne ranar da za ta fallasa sirrin zuciyarta. Lallai yau ne za ta farke abin da suka daɗe suna ɓoyewa ita da iyayen gidanta. Tana ɗaga kai suka haɗa ido da Dr. Florence. 25 ga watan Disamba 1900 shekara ta 1988, misalin ƙarfe 6 na yamma, ranar Juma'a. Sunan mahaifin Kausar Malam Yusuf na Dabo, ƙaramar hukumar Warawa. Ƙarƙashinta akwai wani yanki da ake ce ma Gwagul. Gabas da yankin Gwagul akwai bukkokin Fulani da ake kira Karabe. Karabe ƙaramin gari ne, amma Allah ya albarkace shi da yawan mutane. Sannan akwai yara matasa sosai cikin garin, ga su da 'yan mata kyawawa, kasancewarsu zallar Fulani, don kuwa ba su da bare auren 'ya'yansu. Haka su ma mazan garin ba su da cika shiri da mutanen Google ba. Sukan tsokane su da ƙabilun Arewa. A cikin Karabe babu wasu gine-gine sai bukkoki, hatta masallacin Juma'a su na bukka ne. Ba su da wata sana'a da ta wuce kiwo, sai kuma tatsan nono daga ainihin abin kiwonsu suna kaiwa ƙauyukan da ke makwabtaka da garin suna talla. Amma abin ban sha'awa, a garin akwai makarantun firamare wanda ke haɗe da ɓangaren Gumel, kuma yawancin dattawan rigar ba wanda bai saka ɗansa ba, sai dai 'ya'yan da ba sa sha'awar karatun. Akwai kaji da zabi sosai a ƙauyen. Duk baƙon da ya halarci garin sai ya yi tsarabar ƙwan zabi da kaji gaba ɗaya, don kuwa Allah ya yi musu baiwar kyautata ma al'umma. To haka Ubangiji kan shirya wa kowane bawa al'amarinsa. Ni Kausar da ba Kar in yi wa Ubangiji na shishshigi ba, da sai in ce ni da ‘'yar uwata Zainab mun fito cikin duniyar nan ba a bisa ƙaddarar Ubangiji. Mahaifinmu Malam Yusuf, wanda aka fi sani da Malam Nadabo, ɗan asalin rigar Karaba ne, iyaye da kakanni, yana riƙe da sana'armu ta gado, wato kiwo. A zamanin yarintarsa ba su yi ilimin boko ba illa Arabiya. Yana da ilimin Arabiya mai tarin yawa, amma za a yi mamakin yadda ya ƙarfafa mana gwiwar neman ilimin boko. Mahaifiyarmu ita ce matarsa ta farko, mu biyu kaɗai ta haifa. Allah ya yi mata rasuwa, a dalilin haka muka taso cikin azabtuwar Gwaggo Sabuwa, matan mahaifinmu. Zamna ita ce yayata, sai ƙannenmu ‘'ya'yan Gwaggo Sabuwa, Audu da Ja'izu, sai Auta Yasira. A tun farkon rayuwarmu mun taso cikin matsi da gallazawar matar ubanmu. Tun ba mu da fahimtar komai har muka zo muka fara ganewa. Gwaggo Sabuwa ta tsane mu tsana mai tsanani, sai ya kasance ba ta iya ɓoyewa, ƙiri-ƙiri take nuna mana. Wannan ya ba jama'ar riganmu damar gane halin da muke ciki. Wasu sukan tausaya mana. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi. Sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa don ƙarfafa mana gwiwa da kuma sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.